Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abduka nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jama'a barkanku da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. Alhamdulillahi, yau mun zo muku da mallaka ta bi ta zaizai. Idonka idona ko kuma idonki idona. Wato wannan mallaka ce ta kallo. In dai mutum ya yi wannan mallakar, ka je ku haɗa ido da wanda kake so ka mallaka, to an wuce wajen. Mallaka ce ta idonka idona ko kuma idonki idona. Amma a ji tsoron Allah. Duk wanda ya yi wannan don ya cutar da wani ko don ya cutar da wata ko kuma ya yi don ya amfani da wata ko kuma ita ta yi don ta samu nasara a kan shi, a kan ta cutar da shi, to wannan abu ban bayar don haka ba. Mun bayar ne domin a samu fahimtar juna tsakanin ma'aurata da kuma masoya wanda suke so su yi aure in sha Allahu ta'ala. Yadda ake sirrin, kamar yadda yake kasancewa akwai wani ƙwaro da ake ce masa bi ta zaizai. Wasu suna ce mai ƙwaron bi ta zaizai, wasu kuma suna ce mai gama ɗiɗi. Gama ɗiɗi. To haka dai ake ce masa. Ƙwaro ne dai haka. Yauwa to shi ake samu. To kuma su ƙwarin suna yawan yin jima'i haka. Yauwa to ana so a samu ƙwaya tara. Wato kamar waɗanda suke jima'i haka su ake samu. Duk sanda suke jima'i sai a je to a mako su yauwa gaba ɗaya. Kaga in aka mako guda biyu, guda biyu, aka mako kamar aure biyar, yauwa biyu biyu sau biyar kenan. To sai a cire ɗaya ya zama saura guda tara. Yauwa to guda taran nan shi kenan sai a same su a ajiye su guri ɗaya. Yauwa sannan kuma sai a zo a samu ganyen idon zakara. Ganyen idon zakara. Shi idon zakaran ba wai idon zakara na zahiri ba, shi ganye ne. Sannan kuma bayan haka sai a samu ganyen rumafada. Shi rumafada gaba ɗayan shi da shi da ganyen ake haɗawa. Sannan sai kuma ganyen mallaka. Ita ma mallaka ciyawa ce. Yauwa to in aka same su gaba ɗaya sai a haɗe su a samu kwalli. Yauwa in aka samu kwalli wanda ba a tisa ba, ainihin gudan kwallin sai a haɗe su gaba ɗaya da waɗancan abubuwa duka. Yauwa su waɗannan ganyayyaki gaba ɗayan su haɗe su za a yi. Da waɗancan ƙwari sannan da kwallin da kuma waɗannan ganyayyakin gaba ɗaya sai a haɗe su. A tisa su kamar yadda ake tisa tozali. Duka za a tisa su gaba ɗayan su. Yauwa to in an tisa su shi kenan sai a zuba su a mazubi wanda ake sa kwalli. Shi kenan abu ya haɗu. Duk sanda ka ga kana son wata ko kuma matarka ce take kawo maka wasa ko kuma mijinki ne yake kawo miki wasa, to sai ki riƙa sawa. Kina kiran sunan shi sau bakwai. Lokacin da za a sa, za a samu wannan tsinken da za a sa kwallin, za a ambaci sunan shi sau bakwai. Yauwa sai a tofa a jiki. Yauwa sai a ciro wannan, sai a dangwali kwallin sai a sa. To in sha Allah in dai kun haɗu to an wuce wajen. Kuma da yamma ake ko da rana, ba a sawa da daddare. Haka aikin yake. Da safe ko da rana ko da yamma duka ana iya yi. Kuma kana sawa so ake kawai ka je ku haɗu. Ku yi ido huɗu to in sha Allahu za ka ba da labari ko za ki ba da labari. Allah ya taimake mu ya kuma jagoranci lamuran mu. Allah ya biya buƙatunmu, ya ƙara mana lafiya da zama lafiya, ya sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala